Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan babban kamfani inda ake hada-hadan motoci da kuma harkokin gidaje a wannan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Amma masu kallo da sauraro, ranka ya daɗe, za su so su ji sunanka daga bakinka.
To alhamdulillah. Ni sunana Abubakar Hamangabdo Adamu, ana kirana da Elhabs, Elhabs Global Motors, Global Homes, Global Limited.
Ranka daɗe, za mu so mu ji ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Ta. Ni dai an haife ni ne a garin Yola. Nan na yi karatu, na yi makaranta, na yi primary, na yi secondary, har na yi diploma a wurin. Yanda na zo daga nan na samu aiki a nan Abuja na zo. Na soma aiki a Turkish, daga nan na ci gaba da makaranta na, na yi digiri na a nan.
Mai girma ciyaman, ga ka ɗan kasuwa kuma yanzu a ɓangaren siyasa gashi ka tsunduma a ɓangaren neman takarar ɗan majalisa. Yaya ake duban wannan al'amari?
To, dama yawancin kin duba kasuwanci yana tafiya ne daidai da siyasa. Mostly za ki ga yawancin 'yan kasuwa duka 'yan siyasa ne. Don in ka zauna gefe ɗaya ka ce ba za ka taɓa ɓangarorin ba, abubuwan za ka ga bare ɓulle ba. Don yawancin yanzu duk kasuwancinmu dole ne sai ka haɗa da ɗan siyasa. Don kin ga harkar motoci, duk wani ɗan siyasa yana buƙata zai siya mota, wani ya raba, wani ya ba da kyauta, irin asibitoci da sauransu. Kuma haka ma harkan gine-gine. Za ki ga duk wani ɗan kasuwa mai harkan gini, za ki ga yawancin kwastomomin shi duka 'yan siyasa ne.
Mai girma ciyaman, menene ya baka sha'awa har ka tsunduma da shiga takara a Adamawa?
To, kin san yanda abubuwa yake tafiya gaskiya, duba ga yanayin da yawanci za ki ga mun bar mutane sun tafi, mutum daga an zaɓe shi ya tafi, ya manta da maganan talakawa. To mu kuma gaskiya kullum muna tare da matasa.
An tura mota an basu.
Yauwa, muna tare da matasa talakawa, duk da cewa muna kasuwanci muna jawo talakawa kusa da mu, kuma mun san matsalolin da mutanenmu suke ciki. Kuma wannan wurin da kike gani akwai dama da yawan da in har Allah ya sa ka ci zaɓe ka je wurin, akwai abubuwa da yawan da ya kamata ka yi wanda za ka taimaka wa matasa da yara da ma har ma mutumin da bai da sana'a za ka samo mar aiki. Kowane irin abu akwai a wurin, amma mutanenmu kowa daga ya je kawai aljihun shi ya sani.
To yanzu al'umman jihar Adamawa za su so su ji menene ƙudurorin mai girma ɗan takarar ɗan majalisar su?
Gaskiya muna da su da yawa. Wannan kawai zan ce miki, kin san wasu abubuwan dole ne ka ajiye shi sai lokacin da Allah ya kawo ka. Yanzu ka bayyana wani zai iya ɗaukan shi ya je amfani da shi a mazaunin ƙudurin shi. Amma za mu bari in lokaci ya yi, dama mutane sun san muna yi. To in Allah ya sa Allah ya kai mu wannan wurin, in sha Allahu kowa zai ga me za mu iya yi a wurin.
Ranka daɗe, kuma daɗin ƙari a ɓangaren iyaye mata, idan Allah ya baka wannan kujera, wani irin gudunmawa da tallafi za a ba wa al'ummar jihar Adamawa?
Gaskiya mata suna cikin wani halin da ya kamata a taimaka musu. Kin ga especially irin matan da suka rasa mazajensu, da matan da suka rabu da mazajensu, da matan da suka rasa iyayensu. Za ki ga mace tana son ta yi sana'a, ba ta da jari, ba ta da halin yi. To in sha Allah, in Allah ya kawo mu, za mu bi, ba lallai sai mu mun yi da kanmu ba. Akwai mutanen da za mu je investors ne. In ka fita za ka je ka nemo tallafi ne ka kawo. To kai kana da talakawa, kana da mata da yara, ga abun da ya kamata don Allah a zo a musu, ko a koya musu sana'a, ko a ba su jari. To duka irin wannan akwai su. In lokaci ya yi dai, in sha Allah muna da plan sosai akan mata saboda suna cikin wani hali.
Yaya kuke duba ga wannan zaɓe mai zuwa? Saboda jam'iyyun siyasa gabaki ɗaya an kasu kashi-kashi.
To, akwai alamar nasara gaskiya, duk da cewa mu a sabon party muke, ADC. Saboda in kin kalla yanayin da Mutane suke ciki. Wannan gwamnatin da kike gani, ba wani abun da take ma talaka. Ba abun da talaka bai mora ba, ɗan kasuwa bai mora ba, mai kuɗi bai mora ba. Kowa wahala yake sha. So kowa dai ya san me ya dace. In lokaci ya yi, za ku ga kowa zai yi abun da ya kamata.
A matsayinka na matashi kuma ɗan kasuwa, kuma yanzu gashi ka shigo ɓangaren siyasa, yaya kuke duba ga al'amuran Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a bisa wani al'amura na rashin tsaro da ake fuskanta da kashe-kashe da abubuwa da ba su dace ba?
To, wannan al'amarin sai dai a ce sai addu'a, dan ba za ka taɓa sanin daga ina ne. Saboda in kin duba kullum gwamnati suna ce za su yi, za su yi, za su yi. Suna yi, su nuna sun yi a nan, an yi a nan, amma ana ci gaba da rashin tsaro. Saboda haka ni ina ga al'amuran nan akwai sabotage a ciki sosai. To in sha Allah in lokaci ya yi dai koma daga ina ne, za a ci gaba da addu'a har Allah ya raba mu da wannan masifa.
To, mai girma ciyaman, wani kira kuma za ka yi musamman yaran mu matasa?
To gaskiya matasa sai dai in ce musu na farko dai duk wani matashi sai ya tashi ya tsaya. Tun yanzu misali in ka ce kai ka dogara ka yi makaranta kana neman aiki, za ka jima ba ka samu ba. Na farko matashi kar ya raina sana'a. Ko ya sana'a yake, ka tabbatar kana da inda yau in ka tashi a bacci za ka je neman kuɗi. Ko da yau 5,000, 10,000 ake biyan ka, wata rana zai zama labari. Dole sai ka tashi ka tsaya ka taimaki kanka. In ba haka ba yanzu ba wanda zai taimake ka. Kowa yana fama da kanshi ne. So matasa kowa ya nemi aikin yi, wanda ba su da sana'a, wanda suke da sana'a kuma su yi haƙuri da sana'ansu. Don ba lokaci ɗaya ake samun arziki ba. Komi in kana yi rufin asiri ake so. In kana yi kana samu, to ka gode wa Allah, ka ci gaba da addu'a Allah har ya buɗa ma.
To kuma wani fatan alkhairi za ka yi musamman al'ummar jihar Adamawa, musamman waɗanda suke buƙatar ka domin ka zo ka kawo musu gudunmuwa domin canji alheri ne?
To gaskiya ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina roƙon su kowa ya fito lokaci ya yi ya je ya yi katin zaɓe, wanda bai da katin zaɓe ya yi. Iyayen da ba su da katin zaɓe a kai su su yi. Kowa ya fito saboda don dole sai an haɗa kai za a yi canji. Kuma kowa ya san me ya dace. Sai mun haɗa kanmu gaba ɗaya, ba ma Adamawa kaɗai ba, gaba ɗaya Najeriya, matasa da mata da iyaye gaba ɗaya haɗa kai a yi canjin da ya dace.
To kuma mu dawo ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Yaya kuke duba ga wannan al'amari na canja jam'iyya da ya yi?
Gaskiya shigowan shi ADC akwai alamar nasara sosai. Saboda ko a kan hanya kake tafiya da hula na Atiku in ka saka, an ce Atiku kake yi, za a ce ma a gaskiya Atiku za mu yi. Akwai nasara sosai, akwai nasara. In sha Allahu muna mar fatan alkhairi. Muna addu'a lokaci yayi mu ba wayannan mutanen kunya.
To daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da kuma al'ummar wannan kamfani naka mai albarka da wanda suke ƙarƙashin ka da kuma abokan mu'amala na kasuwancin ka gabaki ɗaya?
To gaskiya ina ma kowa fatan alkhairi kuma ina ma mutanenmu na Najeriya gaba ɗaya fatan alkhairi, kuma ina roƙon kowa ya tashi da addu'a ya tsaya a dinga roƙon Allah, ba sai an jira an ce sai gwamnati ta yi komai ba. Mu yi ta addu'a har Allah matsalan tsaro da talauci da masifan da yawa Allah ya kau da shi a cikin mutanenmu gaba ɗaya. Yauwa.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda firarmu ta kasance da mai girma ɗan takararmu na majalisa na jihar Adamawa, wato Alhaji Abubakar Adamu. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
To, na gode sosai.
Kallo.